To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin Mai Wasu kashi na huɗu. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ahmad kuma da ke kallon su duk ya fahimci abin da ya faɗa da kuma abin da ke zuciyarsa. Ya tabbatar tsanar Aisha faɗan ne ya ƙara mai, shi yasa bai fiye son ana mai faɗa akan lamarin ba. Hankalin shi ya mayar kan Abba da ya yi shiru ya zuba mai ido cikin takaici ya buɗe baki kamar mai yin faɗa, sai kuma ya ce, Yusuf am Allah ya shirye ka, ya tausasa maka zuciyarka, ya sa maka ƙaunar 'yar uwarka. Allah sarki Abba, shi bai iya faɗa da mugun baki ba a rayuwarsa, shi yasa komai lamarinsa ya fi tafiya da Ahmad. Barkono sai Baba Bello. Gaba ɗaya halin Yusuf halin wannan mahaifin shi ya ɗauko, Baba Bello, shi yasa duk bala'insu da masifarsu suna shiri da juna. Lokuta da dama ganin Abba da Ahmad suke a matsayin su kamar ba su damu da raini ko wani abu makamancin shi ba. Shi yasa kuma ba komai Yusuf ke yi ba Baba Bello zai faɗa ba, sai dai ya zuba musu ido yana ɗan fara'a. Bayan sun kammala cin abinci, kamar yadda suka saba in sun zo Mambila, duk haɗuwa suke a falo a yi ta hira. Yanzu ma duk suna ta hira sai Yusuf da Adam da suka fita, yayin da Ahmad kuma yau jinya yake tuƙuru, duk ya susuce akan abar ƙaunarsa, ita ko sai zuba shagwaɓa da sakarci take. Tun ɗazu yake ta faman lallaɓa ta, ko da tea ne ta ɗan sha, ta ƙi. Ya ɗan kalle ta cikin jin tausayin ta ya ce, "Please Aish, tashi ki ɗan sha ko kaɗan ne." A hankali ta ƙara male hannuwan shi, ta yi rauro da ido cikin sanyin murya ta ce, "Ya Ahmad, ni ya ishe ni, bana jin yunwa." Hannuwan shi ɗaya ta kamo ta ɗaura kan wuyanta ta ce, "Ka ji jikina fa, zazzaɓi nake yi." Jikin kam ya yi zafi sosai, shi yasa da sauri ya miƙe ya ɗan ɗebo ruwa a ɗan roba da ɗan ƙaramin towel a hannuwan shi, ya ɗago gun ya zauna, ya ɗan kamo hannuwanta ya zaunar. Daidai lokacin su Adam suka shigo. Adam ya kalle su da kyau ya ce, "Sannu da ƙoƙari biyayi." Usman da ke gefensu tun ɗazu yake bin su da ido ya ɗan ja tsaki ya juya kanshi yana, "Wallahi Ahmad, yarinyar nan ta ma raina ka, kai kuma sai wani biye mata kake." Rabi'u ya ɗan harare ta ya ce, "Ai ni na fi jin haushin mai biye mata. Ai wallahi ba maganar ta sai ha amma Yusuf." Baki ta ɗan tura gami da ɗan hararsu ta ce, "Eh ɗan." Da sauri ya ɗan juya gunta gami da watsa mata harara cikin murtuke fuska ya ce, "Eh Ummu haɗo moi." Kai ba zai iya wannan fulatancin ba. "Ke tashi daga nan, waye sa'inki a nan da kike ba mu amsa?" Cikin ɗan jin haushi da tsanarsa ta miƙe tana kallon Ahmad, hannuwanta ya kamo ya rankwaɓar da ita ya ce, "Biyayi a nan on ware tawi amin haɗo mai ko? Ku kuka zo kuka same ni ai a nan ɗin ko? To ta ɗan to don haka ku yi gaba." Dariya Adam ya yi ya ja hannun Yusuf ya ce, "Idillo, mu tafi." Suka tafi su ma su Usman tafiya part ɗinsu suka yi. Shi ko dai ya samu ta ɗanyi bacci, ya zame hannuwan shi ya ɗan gyara mata gashin kanta, ya ɗan shafa kan kuncinta da ya sha maruka ya yi jawur. Ya ɗan kalli Ummi da Nanne da suke ɗan hirarsu ƙasa ƙasa ya ce, "Ummi ta yi bacci." Ya ɗan ƙarasa gun Nanne ya ce, "Nanne, sai fajiri. Good night." Nanne na juya ya tafi. Murmushi ta yi tana ɗan jin daɗi yadda ɗan nata gudan jinin ta yake gwada mata ƙauna sosai. Yau Sunday kuma yau ne za su koma cikin Taraba, su Baba Umar kuma gobe za su nufi Yola. Tun wayewar garin ranar Baffa Yaya da yaran shi da matan shi da ƙannen shi gaba ɗayan su suke babban falon shi suna ta tattaunawa. Su Nanne kuma suna ta hirar su suna shirye-shiryen su, yayin da su Haidar da Usman suka tafi cikin rafi. Adam kuma da Amira gidan kawun Amira suka tafi. Sai Ahmad da ke kula da Aisha. Suna falo su Ummi na ta zirga-zirgar su. A hankali ta kira shi, "Ya Ahmad." Cikin kulawa ya ce, "Na'am Aisha, me ke faruwa?" Ta sunkuyar da kanta, "Ya Ahmad, wai billahi lazi me na yi wa Ahmad amma Yusuf ne ya tsane ni haka har baya iya ɓoye ƙiyayyata? Kowa na so na amma ban da shi, me yasa ne?" Murmushi ya ɗan yi mai ɗan sauti ya ce, "Aisha, ina kika taɓa jin ɗan uwa ya tsane ‘'yar uwarsa? Bai yana son ki, shi dai kawai haka halinsa yake, yana da miskilanci kuma bai son raini." Da sauri ta kalle shi game da sake hannuwan shi, "Ya Ahmad, kenan ni na raina shi ne?" Dariya ya ɗan yi ta kuma kau da kanta. Ta ɗan tura baki ta ce, "Wallahi ai dama na gane ka ya Ahmad, wallahi ka fi son amma Yusuf a kaina, kai akan kowa ma ko yayi laifi baka gani kuma ka sani sarai o kullu do."
Shi mugu ne, bai da tausayi. Shirun da ta ji yayi ne ya sa ta ɗago ta kalle shi. Ita ya zuba wa ido. Cikin wani yanayi duk yanayin shi ya sauya, a hankali yake ɗan girgiza kanshi, ya maida bayan shi ya jingina jikin kujera, ya ɗan lumshe idanuwan shi da suka yi ja. Cikin sanyin murya ya ce, Yusuf da Ahmad da Adam wasu abu ne guda uku da Allah ya halitta waɗanda suka kasance tamkar hanta da jini a jikin juna. Farin cikin ɗaya cikin mu uku ɗin ne ya wadace mu, yayin da baƙin cikin ɗaya zai mana illa a zukatanmu baki ɗaya. Rayuwarmu za ta kasance ne tamkar taurarin nan guda uku da suke nuna alamun lokaci. Aisha, ina son 'yan uwana, bana taɓa jurar baƙar magana a kansu. Haƙiƙa ina son Yusuf, amma duk da haka shi ya fi so na. Yusuf da ɗan Adam jini na ne. Ya ɗan tsaya ya buɗe idanuwan shi ya zuba mata su, ita ma ɗin gaba ɗaya shi ta ware ma nata idan da suka fi kama da mai jin bacci. A zahiri ta ga gaskiya abin da yake faɗa a ƙwayar idanuwan shi. A hankali ta nuna kanta ta ce, ya Ahmad, har ni ban kai amma Yusuf a zuciyarka ba? Kai ya girgiza ya ci gaba da cewa, shi Yusuf da Adam jini na ne, suke kuma buga min zuciya. Ta ce, tabbas in babu ku to ba Ahmad. Cikin wani irin sauti ya ce, Aisha, ni da kaina ban san wani irin so nake miki ba. Aisha, son ki a zuciyata babban guri ya samu. Na tabbata in an ce babu ke a'a cikinta to ba ni a duniya. Jawo ta yayi manna kanta kan ƙirjin shi ya ce, kin ji bugun zuciyata? To duk numfashin da zan shaƙa a duniya da ƙaunar ki nake shaƙarsa. A hankali ta yi sanyi ajiyar zuciya ta ce, ya Ahmad, har abada za mu kasance tare. A haka suka kasance ta jaddada suna ta jaddada wa juna son da ƙaunar da suke wa junansu har su Yusuf da Adam suka dawo da Haidar suka dawo. Bayan sun yi sallar la'asar duk suka hallara a falo da shirinsu na tafiya kamar yadda suka saba. Komai na zuciyarsu a daidai wannan lokacin suke tsara komai da duk wani hukunci ko umarni da za su bayar a zuri'ar tasu. To haka ma yanzu duk sun nutsu don jin ta bakin Baffa Yayan. Ni ma kaina Aisha ina ta sauraron su na ji ta ina za su fara kawo wa'innan labarai. Hannuwan shi na kan bakin shi ya ɗago kan shi ya ringa girgiza mai kai da zuba mai manyan idanuwan shi da suka kankance suka yi jawur. Shi kuma sai safe sai dafa kanshi yake yi yayi a ƙahon ƙirjin shi. A hankali ya ciro hannuwan shi ɗaya ya zame hannun Yusuf daga rufe mai baki da yayi. Ido Yusuf ɗin ya zuba mai cikin jin takaici ya ce, haba biyayi, me amfanin furucin nan ina tunanin ka ya tafi? Me amfanin yarintarka? Shin kai ka yarda ka yi talol? Tatsuniyar Baffa Yaya, ya za a yi kwanyarka na aiki kake bin shirmen ƙololuwar tsohon da ya gama birkicewa? Kai ka gaskanta zancen shi? Ya ɗan dakata ya ɗan kalli iyayen shi cikin yanayin ba da shawara da ɗan rusuna kai ya ce, Bibi Bello, tuntuni nake ce muku ku ringa kula da yanayin zantukan mahaifinku, amma sai kuke ganin sharri nake mishi. To ai yau kun ji kun kuma gani kuma ya muku ta yadda dole ku yarda. Tabbas ni na san tsufa ta birkita tunanin shi. Zancen gaskiya ku kai shi likitan sakatariya ya duba shi. Baba Hamisu ya ɗaga mai hannu da sauri yayin da yake mai donƙulo ya ce, kai Yusuf, ya isa haka. Mahaifin namu a gabanmu kake cewa ya zauce? Kai ya ɗaga ya kalli Baba Bello ya kira shi cikin neman ƙarin bayani ya ce, wai babu ku kun yarda lafiyarsa lau? Kun kuwa ji abin da ya ce? Ko a labarin fim da novels kun taɓa jin inda 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya suka yi aure? Kun taɓa ji? Ya ƙaraci maganar cikin tambaya ya ci gaba da cewa, to a haƙiƙa wannan al'amari yana neman sa ni a duhu da zai kawo cikin wannan zuri'a tamu. Abba ne ya dakatar da shi da cewa, ba kai muke sauraro ba kuma ba hukuncinka muke jira ba, dole tsarin mahaifinmu za mu bi. Cikin sauri Usman ya ce, Abba, ko da ya saɓa wa shari'ar mu ta musulunci? Baba Bello ya katse shi ba tare da ya bari Abba ya bashi amsa ba. Shi kam Ahmad tamkar robot ya zama. Cikin yanayin jimami Abba ya dafa kafaɗar Ahmad ya ɗan sunkuyo ya kalle shi cikin sanyin jiki da murya ya ce, eh Ahmad, Aisha tana da miji kuma Yusuf shine mijinta. Kai kuma a madadin family ɗinmu gaba ɗaya ina mai baka haƙuri. Kazalika ni na bar ma matar aurenka Ahmad, na zaɓa ma Maryam ‘yar uwarka, mu kuma ‘yan ƙanwarmu. Ido kawai ya zuba musu, sai duk mai magana ya bi shi da ido, ya rasa me ƙwaƙwalwarsa ke tunawa. Ya manta meye farin cikin rayuwa, ga wani azababben nauyi da ya tokare ƙahon zuciyar shi.
Da maƙoshin shi. Tunani yake ko mafarki ne Abba ne. Abba ne kuma ya katse shi da kiran shi cikin yanayin neman alfarma. Ahmad ya zuba mai ido ba tare da ya amsa ba, ya ci gaba da cewa, Ahmad, ka amince zaka aure 'yar uwarka Maryam, ka amince ka haƙura da Aisha? Ido ya ƙurawa Baffa Yaya, a zahiri ran shi baya ƙaunar Maryam, kuma furucin yake yaƙe da neman da niyyar furtawa. Kai Baffa Yaya ya gyaɗa mai cikin yanayin kayi magana. A hankali Baba Umar ya kalli Ahmad cikin tausayin lafazi ya ce, Ahmad, ba dole ba ne in baka son Maryam ka faɗa, insha Allah ba zan bari a haɗa ma zafi biyu ba, rashin abin son ka da kuma samuwar abin da baka so. Idon shi ya sake maidawa kan Gwaggo Aisha, nauyin furucin ya sauka kan harshen shi. Ta ya zai kalli ƙanwar mahaifin shi da Baba Umar, sannan ƙanwar biyayin shi Adam, ya ce bai ƙaunarta? Ba zan iya ba, ya ba wa kanshi amsa. Yusuf kuma da Aisha dama ilahirin mutanen falon shi suka zuba kunne da ido don jin me zai ce. Yusuf hatta jijiyoyin hannun shi motsi suke don tsabar bala'i. Gashi ba daman yin masifar jin tsanar kakan nasu yake sosai, duk da shi a baɗirin shi bai ma ji maganar ba bare ya yarda da ita. Ka Abba ganin ƙanin Baffa Yayi kenan. Shi ya katse shirin da cewa, gaskiya ne Ahmad, kana da damar da zaka aure duk wacce kake so tunda baka sami zaɓinka na farko ba. Cikin yanayin jin haushi Yusuf ya kalle shi ya ce, wallahi ni ban san jin zancen ka da na ɗan uwanka, zancen ku zai sa zuciya mai rauni da ciwo irin tawa zuciyar ta buga. Shi kan Baba Ahmadu mahaifin Amira sai yanzu ya ɗan yi magana cikin sanyi ya ce, ba komai Yusuf, komai alkhairi ne. Alkhairi kuma? Ya tambaye shi. Eh, alkhairi ne Yusuf, mitar ka ta fara isa ta, kar ka hasalo min da fushi na. Baba Bello ke bashi amsa. Kan shi ya sunkuya cikin ƙunar rai cikin taushin lafazi Aidar da Abdul har suna haɗa baki suna cewa, Baba Bello, wai ina maganar ta dosa ne? Aure tsakanin Amma Yusuf da Aisha. Cikin tausaya lafazin Rabi'u ya ce, kar fa garin yi wa iyaye biyayya mu aikata haramci a zuri'ar mu. Kai nan ne take girgiza cikin ƙunar rai da ƙyar ta ce, ya isa, kun ishe mu da tambayoyinku marasa amsa. A hankali Baffa Yaya ya ɗan yi gyaran murya, ya ɗago kanshi ya bi dukkan ilahirin zuri'ar tasa da ido. Yusuf yake kallo sosai yayin da ya fahimci zuciyarsa na dab da fara tuna mai. Shin to a cikinsu waye bin ƙilowo? Kai ya jingina ya mai da duban shi kan Adam da ke ta murtuke fuska tamkar sojan da aka bugawa tambarin yaƙi. Idon shi cikin idon shi ya sauka da sauri cikin birkicewar murya da magana kuma ta gaskiya da gaskiya, da ka ga yadda yake magana ka san har cikin ransa haka ne, ya ce, kai Baffa Yaya, wallahi ka daina cire idonka a kaina, sam ni bana wani ƙaunar ka. Kalle ni. Duk suka juyo suna kallon sa cikin mamaki, shi kuma da iya gaskiyarsa yake magana ya kalli Baba Bello yana, Abba, gaskiya ni ku gaya min tsohon nan ya daina zura min ido, dan ni wallahi bana so ya maida hankalin shi kaina. Tunda na riga na gane cewa kwanyarsa ta toshe, tunaninsa ya koma haɗa auren muharraman juna. Ya juya ya kalle shi cikin harara ya ce, ina gaya ma fa ka daina kallo na dan bana son magana da kai. Dan ba mamaki yanzu ka ce ni ma ɗin ka fasa ni zan auri Maryam, tunda abin naka ya koma wa da ƙanwa. Tsufarka ta baka shawarar haɗawa ‘'ya'ya kuma. Murtuke fuska ya girgiza kai ya ciza lips ɗin shi ya ce, tam ni dai wallahi mutum ba shi ya haife ni ba kuma bai isa ya sarrafa min tunanina ba. Ehe, ka yi ikonka iyakan ‘'ya'yanka. Yusuf da ke kufule ya ce, a bar shi ai shi ji yake duk shi ya haife mu. Baba Umar ne ya kalli ɗan nashi cikin haɗa fuska ya ce, kai Adam, ya ishe ka haka fa, kiyaye ni. Kai ya sunkuyar ba tare da ya kuma yin magana ba. A hankali Abba ya kalli Ahmad ya ce, Ahmad, ka yarda da auren Maryam? Cikin nutsuwa ya ƙare wa iyayen nashi kallo, ya tabbatar da gaskiyar maganar su a ƙwayar idanuwansu. Cikin sanyin murya ya ce, Abba, na amince zan auri Maryam, ina son ta, tunda ku iyayena ita kuka zaɓa min, na yarda na kuma haƙura da auren Aisha. Zan ci gaba da kallonta a matsayin ƙanwata ta jini. Cikin ɗimaucewar murya ya ci gaba da cewa, duk da tarin tambayoyin da suke tare a zuciyata waɗanda ban da amsarsu, ba ni da kuma mai ban amsar Sai ku kuma kun wuce matsayin da za ku sa ni abu in tsaya bincike akan isar ku a kaina. Abba, na gode da zaɓin ku. A hankali ya rufe bakin shi yayin da ya yi ƙasa da kanshi. Abba ya dafa kanshi ya ringa jero mai addu'o'i. Ahmad, Allah ya ma albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Kai ma Allah ya baka 'ya'ya masu yi maka biyayya fiye da yadda kake mana. Allah ya jibanci al'amuranka. Gaba ɗaya suka amsa da amin ya rabbi. Aisha da ke zaune ta yi mutuwar zaune, sai yanzu ta samu kuka ya kubce mata. Cikin kuka take magana, ya Ahmad, me kake nufi ka ce ka amince? Kana nufin ka fi son a raba mu? Anya ko kalaman baya gaskiya ne? Da rarrafe ta ƙarasa gaban Ummi, ta riƙo hannuwanta ta fashe da kuka mai tsuma zuciya mai sauraro. Jin kukanta ya sa nauyin da ke zuciyar Ahmad ƙaruwa. Da hannu bibbiyu ya dafa ƙirjinsa don azabar da yake jin Yusuf ko gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta hargitse, ta birkice, ya ma rasa me yake tunawa. Ga sautin kukanta da yake ji kamar saukar aradu, duk ya gama cika shi, ya yi tab, fashewa kawai ya rage kuma ba hali. Ga su Abba. Juyawa ya kalli Ahmad a daidai lokacin da ya yunƙura ya miƙe, a lokacin kuma wayoyin shi da ke kan cinyarsa suka zube a tsakiyar falon, duk suka tarwatse a gun sabida haɗuwarsu da ta yi da tiles. Ƙafar shi yasa ya tura laptop ɗin shi da ke gaban shi ya nuna Ahmad a lokacin da fitar numfashinsa ya fara ƙorar juna. Cikin wata iriyar murya ya ce, ɗan uwana, kana ganin wai jarumta ka yi kenan? To mu ka nakasa wa rayuwa. Ya juya a fusace zai fita. Cikin faɗa Abba ya ce, kai Yusuf, dawo nan. Da sauri Baffa ya ce, bar shi, gwara ya fita don tuni numfashin shi ya fara birkicewa. Ka san shi da zuciya, tunda ba samun yadda yake son zai yi ba. In ya zauna ma sai zuciyar tasa ta buga. Jarababben yaro kawai. Haka suka yi ta addu'a suka watse taron su. Shi kam yana fita ya fisgi motar shi ya nufi Taraba. Ikon Allah ne kawai ya kai shi, su kuma suka dawo a tare. Halin rayuwa. Yanayin zaman Kamanni family ya canza, rayuwa ta juya musu, farin ciki ya musu ƙaranci. Duk wani hayaniya da zaman falo a yi ta hira ya canza. Yau kusan kwanan su 4 da dawowa, amma har yau ɗin nan Aisha bata kuma ganin ya Ahmad ba. Haka ma Yusuf, duk da dai shi kam dama bai fiye shigowa ba. Adam ma tun da suka dawo bai shiga ba. Zaune take kan kujera ta duƙunƙune, ta tura kanta cikin cinyarta tana sana'ar tata. A hankali Amira ta dafa kafaɗarta ta zauna gefenta. Cikin sanyin murya ta ce, ayya Aisha, ki tausaya wa kanki, ki tausaya wa ummanki mana. Ba ki ga duk damuwarki ta kama zuciyarta ba? Ta ɗan yi shiru ganin Umma a gefenta cikin damuwa, hannunta ɗauke da kwaf ɗin nono. Ta zauna gefenta cikin rarrashi ta ce, Aisha, karɓi ko da nonon ne ki sha, kin ji ko? Kanta ta ɗago ta zuba musu jajayen idanuwanta cikin takaicin rayuwa ta ce, Ummi, ni ban jin yunwa, na ƙoshi. Haba Aisha, yau fa kwana 5 baki ci abinci ba, so kike ki jawa kanki cuta ne? Kanta ta manna jikin Ummi ta fashe da kuka. Cikin kukan ta ce, Ummi, wai da gaske maganar aurena da Amma Yusuf? Ummi, kuma da gaske ba ni da ba ya Ahmad? Ta ɗan zuba mata ido ta ce, Ummi, amma ba kya so na ko? Girgiza mata kai ta yi cikin sanyi ta ce, Aisha, ina kika taɓa ganin uwa ta ƙi ƴarta? Ni ma wannan abin ba a san raina za a yi shi ba. Amma bari in gaya miki gaskiyan al'amari. Duk ta zuba mata ido da kunnuwa don jin meye gaskiyan abin. Cikin rarrashi ta ci gaba da cewa, Aisha, ni ma kaina wannan abin ya fi ƙarfina ne, shi yasa ban ko da iko ko damar hanawa. Shi yasa wallahi da ina da iko da na hana, ko don farin cikin Ahmad. Ina jin ƙauna a raina saboda halin da Ahmad ya kasance a ciki. Ina jin tausayin mahaifiyar shi da abbanku, don duk duniya su ne na farkon shiga matsala in damuwa ta dame shi. Ta ɗaura hannuwanta a kanta tana shafa gashinta cikin taushin lafazi ta ce, Aisha, ki yi haƙuri da ƙaddarar Ubangiji, ki daure ki yi wa iyayenki biyayya, ki bi umarninsu. Kuka sosai ta saki. Cikin jin zafi ta ce, Ummi, shikenan ni kam ba ni da wani sauran farin ciki ko? Kina da shi Aisha. Me zai hana ki? Ai rayuwa juyawa take, wata ran sai labari. Rayuwa za ta kawo miki farin ciki, zuciyarki ta koma tamkar bata taɓa riskar takaici ba. Haka dai ta yi ta bata baki, amma duk da hakan ta ƙi cin abinci sai kuka da take ta yi. Suna zaune a haka har bacci ya ci ƙarfinta, ta yi bacci gudun kar a tadda ita. Ta ci gaba daga inda ta tsaya. Dole Amira ta dawo falon suka kwana tare. Yau kwana 10 kenan da jin wannan sabon salon rayuwar da suke ciki. Damuwa da kuka su suka zama abincin Aisha, yayin da Ahmad da Yusuf suka yi wuyar ganuwa.
Adam dai yakan ɗan shigo kaɗan kaɗan. Misalin ƙarfe 9 na dare Abba da Ummi ke zaune a falo. Abban suna tattaunawa cikin damuwa. Abba ya ɗan kalli Ummi yana mai cewa, Ahmad fa kwana 3 kenan ni ban gan shi ba, kuma yawanci a kwanaki zai kira ni da safe muna gaisawa, zai katse kiran, kuma ko na sake kiran shi sam lokutan nashi ba sa shiga. Abin fa na damuna sosai. Ya ƙarasa magana cikin damuwa. Ummi ta ɗan yi ajiyar zuciya cikin sanyi ta ce, wallahi ni kam ma yau kwana 10 kenan ban gan shi a idona ba, sai dai kullum zai kira ni mu gaisa kam. Haka kuma shi ma Yusuf bai shiga, kuma dukkaninsu ko abinci yadda aka kai musu haka aka yi zuwa ɗauko. Kanshi ya jingina gami da zaro wayarsa, number Usman ya kira. Yana ɗagawa ko gaisawa ba su yi ba. Ya amsa ya ce, eh Usman, kai Usman, je ka kira min ya Ahmad ɗinku. To, ya amsa da sauri gami da katse kiran. Ya kalli Ninne da suke falonta suna ɗan hira ya ce, Ninne, ya Ahmad fa? Abba ke neman sa. Kai ta ɗan kaɗa masa ta ce, wataƙila yana ɗakin shi. A ɗakin ya same shi kan sallaya yana kwance ya yi rigingine, hannuwan shi rungume da Alkur'ani ne mai girma, amma kuma idanuwan shi a lumshe, yana ta rera karatun cikin narkakkiyar sauti baki biyu yana mai magana bai ji ba. Sai da ya ƙarasa gun ya ƙara Alkur'anin da sauri ya buɗe idanuwansa shi ma shi ya zuba ido cikin yanayin tuhuma don ganin yadda ya koma tamkar ma jinya ce. Ya ce, ya Ahmad, me ya same ka? Kai ya ɗan gyaɗa mai cikin ƙarfin hali ya ɗan murmusa ya ce, kai ba komai, lafiya ta lau, ya faɗa a lokacin da ya miƙe tsaye. Ba dan ya yarda ba ya ce, to masha Allah, tun da lafiya ka je, Abba na kiranka. Da sauri ya kalle shi ya ce, yana ina? Yana falon shi, ya bashi amsa lokacin da ya juya ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 5 taku a nan.